To, sai kun sake jaddada man na farko, azurfa ko ake sayarwa kamar warwaro, kuma matasa suke saye, mata ko maza? Maza ne suke saye su saka. To ai Ubangiji abin da ya ce da mu, la taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka ba abin da baka da masaniya akai, me ya jawo. Sannan aro ado da warwaro ai adon mata ne. In mutum ba so yake a ɗauka ɗan 50 ba ne shi, ai ba ya dinga sa wannan ba. Ba daidai ba ne. Malam Aƙila yana cewa ban nufin ya zagi ba ga Daudu, amma ɗan nan naki akwai ɗan banza. Bai kamata mutum ya kama da ɗan 50 ba. Matasa ya kamata su dinga masu nutsuwa, kuma su dinga kusantar makaranta. In abu ya zo su zama sai sun turje sun gane cikinsa da bayansa, sannan a yi amfani da shi. Matasa da suka wuce sun ba mu misali, wannan Ashabul Kahfi sun ba da misali, irin su na Mu'azu ɗan Jabal sun ba da misali. Sannan sahabban Annabi sun ga sanan duk matasan, Mus'ab ibn Umair yana duk maka ba ɗan gata kamar sa, amma haka ya koma Madina ya zauna, sai ran da aka binne shi ba a samu rigar ta rufe shi ba. In an rufe kansa sai ƙahon su fito, in an rufe ƙahon sai kansa ya fito, sai tsaure aka saro, shine aka cika salkafaninsa da shi, da shi aka cika salkafaninsa. To irin wannan ya kamata matasa su dinga la'akari da shi, ba irin wannan yayin da ya zo wa shi kenan abi, ba daidai ba ne wannan.